أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله أجمعين. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu lafiya da rayuwa, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Yana da matuƙar muhimmanci idan aka yi zama irin wannan, mutane ya zama suna daurewa suna yin shiru, saboda muhimmancin hakan. Yana daga cikin alamomin kamalar hankali ya zama mutum yana lazamta yin shiru har sai in an buƙaci ya yi magana sai ya yi. To, kamar yadda aka saba duk shekara, idan aka zo ranakun da ake kattamawa wannan zama da muke yi, akan ɗan karanto wasu daga cikin abin da ya shafi zakatul fitra, kuma daga ƙarshe sai a ɗan ƙarƙare. To, kamar kullum dama dai abin da ake karantawa ɗin shine an ƙara sanin ƙadarinta, sannan kuma an ƙara ɗaukar ta da muhimmanci, ita zakatul fitr. To, kamar yadda muka saba karantawa, da farko muna karanta wannan ruwaya ɗin akan cewa haƙiƙa an ruwaito a dangane da akan cewa ita zakatul fitra, wato ana jin tsoron mutuwar wanda ba a fitar masa da zakatul fitr ba. Kamar yadda aka sani cewa akwai ibadu waɗanda suke da ta'alluki da wato tsawon rayuwar mutum, kamar yadda akwai wasu laifuka da suke da ta'alluki da kuma ƙarancin rayuwar mutum. Misali, idan muka ɗauki yanke zumunci, duk mutumin da yake yanke zumunci to ba zai tsawon rai ba. Sannan haka nan akwai wasu nau'o'i na laifuffuka wanda idan mutum yana aikata su to mutum ba zai yi tsawon rai ba. An fuskanta ai? To, saboda haka ita zakatul fitra, kamar yadda aka ruwaito cewa ana jin tsoron mutumin da wanda ba a fitar masa da zakatul fitra ba. Kenan rashin fitarwa, rashin laifin rashin fitar da zakatul fitr, wato yana daga cikin laifukan da yake sawa mutum ba zai tsawon rayuwa ba. Kaga tun a nan yana da kyau mutum ya fahimci cewa ita zakatul fitr wato wani abu ne wanda yake mai girman gaske. Sannan cewa ita zakatul fitr ɗin nan tana daga cikin wato cikar azumi, kamar yadda wato wa annaha min tamamis sawm, kama anna salata ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min tamamis sala. Haka ita zakatul fitra tana daga cikin wato cikon azumi, cikon azumi, kamar yadda salatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake wato cikon sallah. Yadda salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake wato yana daga wato cikar sallah. Yanzu idan mutum ya yi sallah bai yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama salati ba, sallarsa ta cika? Kaga sallarsa bata cika ba. Ba ma magana ake na sallar ka bata cika ba, sallar ma bata yi ba. Kwata kwata sallar ma bata yi ba. Duk mutumin da zai yi sallah bai yi har ka gama sallah ba kai wa manzon Allah salati ba, to sallar bata yi ba. To haka idan ka kammala azumi, har ka kammala azumi kuma ba ka yi zakatul fitra ba, to azumin bai ba. An fuskanta ko? Kamar yadda salatin manzon Allah ciko ne na sallah, to haka ita ma zakatul fitr wato cikar, wato ita ce cikar azumi. An gane ai? To yanzu abin da ya rage mana shine akan wadawa zakatul fitr ta zama wajibi. Kowa da kowa kenan, dole kowa sai yayi zakatul fitr. To shine za a gaya mana akan wa zakatul fitr ta zama wajibi. To shine sai malam yake cewa zakatul fitra tana zama wajibi, tana wajabta akan mutum mukallafi, kuma ɗa, kuma mawadaci. Dole ne ya zama mutum mukallafi ne shi, Sannan kuma mutum shi ba bawa ba ne, komai dukiyar da bawa yake da shi ba wajibi ne sai ya fitar da zakatul fitra ba, bata ma hau kansa ba. An gane wannan nukuɗar ko? Sannan ya ce fala tajibu ala sabigi, zakatul fitra ba ta zama wajibi akan yaro. Yaro ba wajibi ne zakatul fitra akan yaro ba. Haka nan mahaukaci, mahaukaci ko da wannan haukan nasa yana zuwa ya dawo ne, ko da cutar haukan tana zuwa ta dawo ne, in dai lokacin da haukan ya dawo masa daren wato idi ya shiga, daren idi ya shiga, sai cutar haukan sai ta dawo masa, saboda haka ba zai bayar da zakatul fitra ba. An gane ko? Sannan yake cewa kuma ba wajibi ne akan waliyinsu ba ya fitar musu da zakatul fitra daga dukiyarsu ba. Zai iya ka samu mutum yaro ne shi yana da kuɗi, amma waliyinsa ba mai kuɗi ba ne. Ko kuma ka samu mahaukaci yana da dukiya, amma waliyinsa talaka ne. To ba wajibi ne shi wannan waliyin nasa da za a ce ya fitar musu da zakatul fitra a cikin dukiyarsu ba, ba za a yi wannan ba. An gane ko? To saboda haka yake cewa abin da yake fatawa ma shine zakatul fitra ta faɗa a kansu. Sannan zakatul fitra ba ta wajaba akan mutumin da ya suma lokacin da daren idi ya shiga. Lokacin da daren idi ya shiga, shikenan sai mutum ya suma. Saboda haka yanzu ba zai bayar da zakatul fitra ba. Sannan zakatul fitra ba ta wajaba akan talaka. Wane ne talaka? Mun sha karantawa, talaka shine mutumin da bai mallaki wato buƙatunsa na shekara ɗaya ba, da nasa da na iyalinsa. An fuskanta ai. Idan mutum ba shi, bai mallaki abin da zai ci ya sha ba, kuma kar mu manta fa, kar mutum ya ce ba shi da shi a tare. Akwai magana ta fi'ilan au qutan. An gane ai. Wani ba lokaci guda wadatar take zuwa masa ba. Wani mutumin ma'aikaci ne, an fuskanta, yana ɗaukar albashi, yana ci, yana sha, yana zuwa masa, yana zuwa masa, kaga tsawon shekara ɗaya kenan. Wani kuma kasuwanci yake yi, yana zuwa, yana samu, yana samu, ko da baya da abincin da yake zube da shi. An fuskanta ai. To saboda haka wanda talaka shine wannan wanda ba zai fitar da zakatul fitra ba. To a gurguje malam yake cewa wajibi ne akan duk wanda ya cika waɗannan sharuɗan. Yanzu dai mun gane waɗannan sharuɗan ko? Dole ne ya kasance shi a zakatul fitra ba ta wajaba akan yaro ƙarami ko mahaukaci ko kuma mutumin da ya suma ko kuma fakiri, talakan da bai mallaki abincin da zai ci na shekara guda ba. Wayannan mutanen su ne wa'yanda zakatul fitra ba ta zama wajibi a kansu ba. Sannan sai malam yake cewa wajibi ne akan duk wanda ya cika waɗannan sharuɗan da aka ambata ya fitar da zakatul fitra akan kansa da wanda yake ciyarwa. Kai ka fitarwa da kanka, sannan kuma duk wanda kake ciyar da shi wajibi ne ka fitar masa da zakatul fitr. Kuma tana da ban mamaki, shi wannan wanda kake ciyarwar musulmi ne shi ko kafiri ne shi, yaro ne ko babba, ko kafiri ne yake gidanka ya zama kai kake ciyar da wannan kafirin, to kai ne, to kaga da kafiri ba ma musulmi ba ne, to kai ne zaka fitar masa da zakatul fitra. Matuƙar kana ciyar da shi, kai ne zaka fitar masa da abin nan, yaro ko babba. Yake cewa har abin haihuwar da aka haife shi kafin wato kamawar jinjirin Shawwal, walau bi lahzatin, ko da da lahaza ɗaya ne, ko da da lahaza ɗaya ne sai aka haifi yaro, aka yi ma haihuwa, ana haihuwar yaron naka kuma sai ya zama aka ga wata na Shawwal saura minti 1 misali, ko bai fi kamar minti 1 ba fa, lahaza bata kai minti 1 ba, misali na bayar, a ce saura minti 1 watan Shawwal ya kama sai aka yi ma haihuwa, to wannan yaron sai an fitar masa, sai ka fitar masa da zakatul fitra. An gane ko? To saboda haka Yace wa kadhalika kullu man yadkhulu fi, hakanan dukkanin wanda ya shiga cikin wato iyalinka, wato wajen ciyarwarka, har baƙo, tare da gazgata cewar wannan baƙon yana daga cikin waɗanda zaka ciyar, ko da kuwa baka tabbatar da fara ma ciyar da shi ɗin ba. Misali, kamar a ce kamar yanzu, kamar a ce gobe sallah, sai kai baƙo, kuma baƙon nan naka ya tabbatar maka kwana 3 zai, ko kaga ya tabbatar ma kwana 3, to ko baka fara kawo masa abincin daga gidanka ya ci ba, to kai ne zaka fitar masa da zakatul fitra, shi wannan baƙon naka, in dai ya zama wannan baƙon kai ne zaka ciyar da shi. An gane ko? To zakatul fitra tana faɗuwa akan shi wannan baƙon, ko da ko wannan baƙon naka mai kuɗi ne, ko da miloniya ne ya baƙunce ka kuma kai talaka ne. To saboda haka zakatul fitra ta faɗa akan shi wannan baƙon fa. An gane ai? Kai ɗin idan ka cika sharaɗin da zaka bayar da zakatul fitra, to yanzu wajibi ne kai zaka yi wa shi wannan baƙon abin nan, zaka fitar masa da zakatul fitra. Abin da yake cewa walau kana ganiyan, ko da shi baƙon mawadaci ne. Yace balil aqwa suqudiha anhu, abin da yake ma fatawa shine ita zakatul fitra din ta faɗa akan baƙon, wa in kana al-mudifu faqiran wa huwa ghaniyan, ko da shi wanda aka baƙunta ɗin, shi mudifu shine wanda aka baƙunta, shine mudif, an gane? To faqiran, kai da aka baƙunce ka kai talaka ne, shi kuma baƙo wa huwa ganiyun, shi kuma mawadaci ne. An gane ko? To amma wal aqwa wujubiha ala dhaifi idza lam yasduq annahu mimman ya'un. Saboda haka amma abin da yake fatawa, wajibi ne baƙon ya bayar da zakatul fitra idan ya zama ba a gazgata cewar wannan in ya zo ɗin shi kai kake ci da shi ba. Dama akwai irin baƙon da idan ya zo ba mai gida ne yake ci da shi ba, ko baƙon matafiyin nan ya zo kawai ya sauka a gidanka ne, irin kurin ya sauka a gidanka ne, ba wani damuwa, lokacin cin abinci ma ba ma ganinsa kake ba, ma ka lissafi kawai da shi. To irin wannan baƙon, to shi zai fitarwa da kansa zakatul fitr. Amma mutumin da ko baya nan ko bai dawo ba za a ajiye masa abinci, ka tabbatar da cewa wannan baƙonka ne, wajenka izo, ka gane ko? To saboda haka kai ne zaka bashi, kai ne zaka fitar masa da zakatul fitra. To shine sai malam yake cewa ita zakatul fitr ana yi mata niyya kamar wananta daga cikin ibadoji. Ita ibada, kowace ibada an ce innamal a'malu binniyat, dukkanin ibada sai da niyya. Saboda haka ita ma zakatul fitra za a yi mata niyya, ana yin niyya lokacin da mutum zai fitar da ita. Sannan ya halatta mutum ya jibinta wani, ya wakilta wani ya fitar masa da zakka, ka gane ai? Saboda haka shi kuma wanda aka wakilta shi ɗin, to babu makawa lokacin da yake fitar da zakka ɗin yayi niyyar qurba ila Allah subhanahu wata'ala. To abu na ƙarshe wanda za mu yi, kamar yadda na raba karatun dinin, Allah ya kai mu gobe sai mu ƙarasa me ake bayarwa, sannan kuma wanne lokaci ake fitar da ita zakatul fitr ɗin, an gane ko? Sannan kuma menene miƙidarin da ake bayarwa ita zakatul fitr ɗin. Sai mu tashi in Allah ya kai mu, mu karanta tambaya ɗaya. Shi wannan yana tambayar Sayyid Khamenei rahimahullah, yana cewa idan mutum ya kasance yana yin rayuwa a gidan mutane, wato wani mutum ne idan ya kasance yana rayuwa a cikin gidan wasu, yana yin bacci a wurinsu, yana kwana, amma sai dai shi istiƙlalan a cikin rayuwarsa ta ci da sha, shi yake ci da kansa, shi yake komai, amma dai tare suke kwantawa, tare suke yin rayuwarsu, amma dai ta fuskacin ciyarwa shi yake ciyar da kansa, an gane ko? Amma a gidansu yake. To shine sai yake cewa wajibi ne ya fitar da zakatul fitra a kan kansa ko kuma su ne za su fitar masa? To shine sai yake cewa idan dai ya zama bai kasance yana cikin farfajiyar ciyarwarsu ba, tare da cewa ya cika dukkanin sharɗan da mutum zai bayar da zakatul fitra, To wajibi ne da kansa zai fitarwa da kansa zakatul fitra. Cewa shi yana gidan mutane, amma dai ba su suke ci da shi ba. Kaga ba baƙonsu ba ne kenan, kawai dai zaman tare ake, ko ana zaman tare. To don haka shi ne zai fitarwa da kansa zakatul fitr. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To insha Allah zan ɗan ja, duk da cewar bai kamata ya zama an daɗe sosai saboda ranar nan ga 11 ta yi, kuma malam ma zai ce wani abu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yanda nake cewa, shi Alƙur'ani daga cikin ƙa'idojinsa da dokokinsa shine, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, idan ana karanta shi to a saurare shi, fastami'u lahu. Kun an gane? Daga cikin ƙa'idar karatun Alƙur'ani, idan ana karanta Alƙur'ani, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, ku saurara sannan kuma ku yi shiru, la'allakum turhamun. An gane ko? To wane irin sauraro ake nufi? Shine ka dinga bin Alƙur'ani daki-daki, ka ji wanne irin bayani yake maka, wanne labari yake baka. Idan abin da ya shafi bayani ne, wanne bayani yake ma? Sannan idan akan abin da ya shafi hukunci ne, wanne irin hukunci yake gaya maka? Sannan idan abin da ya shafi gargaɗi ne, wanne irin gargaɗi Alƙur'ani yake maka? Kamar yadda muka sani cewa Bani Isra'ila dai kusan a kansu za mu ƙare karatun nan na bana. Tun da aka fara ake ta maganar Bani Isra'ila, tun da aka fara. Yau ma wannan shafin da nake so sai mun karance shi du, akwai guri takwas wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake ta tunatar da Bani Isra'ila: ku tuna kaza, ku tuna kaza, ku tuna ne muku kaza, ne muku kaza, ne muku kaza. Allah fa da ya halicce ka fa yake gaya maka wannan. Kuma kamar yadda nake faɗa kafin fara karantawa cewa Alƙur'ani zahirinsa yana da tozo, ko baɗininsa kuma yana da zurfi. Kar ka ji ana ta maganar Bani Isra'ila a ce ku tuna ni'imar da ni muku kaza, ni muku kaza, ko sai kuka yi kaza, sai ni muku kaza, sai aka yi kaza, sai aka yi kaza. To kai ma ka tuna ni'imar fa da Allah ima, ko kai ma bai ma ba? Ko bai maka ni'imar ba? To kai kuma wacce irin bijirewar kai kuma kai wa taka ni'imar? Kaga idan kai ma misali, in dai ka yadda Allah yi maka ni'imomi, kuma ka yadda cewar kai ma akwai wani nau'i na ni'imar da Allah yi maka ka budurce masa, to yanzu kenan da kai da wayancan mutanen duk ɗaya ne. Kai ma ana kiranka da ka tuna ni'imar da Allah ta'ala yi maka. An gane ko? To shine sai Allah maɗaukacin sarki yake cewa: wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abana'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Allah maɗaukacin sarki yake cewa ku tuna ya ku Bani Isra'il. Daman dai mun ta magana kan ma waye Isra'il, ko ‘'ya'yan Annabi Yaƙub. Ya ce ku tuna ya ku Bani Isra'ila lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da ku, ya tseratar da ku daga mabiya Fir'auna, su ne ali Fir'auna, min ali Fir'auna, ma'ana mabiya Fir'auna, waɗanda suka kasance suna ɗanɗana muku nau'o'in azaba. Yasumunakum su al'azab, wato suna ɗanɗana muku mummunar azaba, ma'ana nau'o'i na azaba, lokacin da suke kashe ‘'ya'yanku ta hanyar yanka, ta yanda zai zama, ta yanda ya kasance wato ba wani wanda ya saura a cikin ku in banda mata. Mata suka zama su ne masu yin hidima, babu matasa. Mata ne za su je gona, mata ne za su je su leburanci, mata ne, saboda duk wasu matasa an yanka su tun suna ƙanana ake yanka su. Shine Allah yake cewa ku tuna wannan, ku tuna wannan, ku Bani Isra'ila, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da ku daga mabiya Fir'auna a lokacin da suke ɗanɗana muku mummunar azaba, yuzabbihuna abana'akum, suke yanka ƴaƴayenku maza, Wa yastahyuna nisa'akum, kuma suke raya ‘'ya'yanku mata ta hanyar rashin yanka su. Allah subhanahu wata'ala ya ce lalle a cikin wannan akwai jarrabawa daga Ubangijinku mai girman gaske. An fuskanta ai. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce wa iz faraqna bikumul bahra fa'anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Allah ya ce ku tuna daga cikin ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya yi muku, ku bani Isra'ila, Allah subhanahu wa ta'ala ya kekketa muku kogi, ya kekketa muku kogi. A wani gurin kamar yadda aka ya zo cewa lokacin da Fir'auna ya taho, duk wani babba, duk wani wanda ka san babba ne a cikin mutanensa ya taho, yana cikin wannan tawagar, babu wani wanda aka rage. Kuma haka suka biyo Annabi Musa da shi da mutanensa. Lokacin da suka taho suna tafiya, suna tafiya, da suka zo baya mutanen Fir'auna, gaba an tarar da teku, ruwa ne, har suke cewa inna lamudrakun, cewa ai Fir'auna ya riske mu. Annabi Musa ya ce qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Wa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahr. Allah sai yi wa Annabi Musa wahayi cewa ya doki wannan kogin da wannan sandan tasa. Da Annabi Musa ya dake ta, sai gashi fanfalaka fakana kullu firqin ka daudil azim, sai gashi kogin ya kekkece, ya daddare, ta yadda ya zama kowace hanya kai su samu wani abun bauta wanda ba Allah ba. An gane ai. Sannan Allah maɗaukacin sarki ya ce wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma takaztumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Allah ta'ala yake cewa ku tuna daga cikin ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya muku shine alƙawarin da muka yi da Annabi Musa, wato dare 40 domin ya gana da Allah, Allah maɗaukakin sarki ya cika wato ainihin saukar masa da Attaura, wanda wannan Attaura ɗin akwai haske da kuma shiriya a cikinta. Bayan Annabi Musa ya bar mutanensa tsawon kwana 40, Allah maɗaukakin sarki ya kammala saukar da Attaura. Kafin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya dawo, an gane ko, summa takastumul ijla min ba'dihi, sannan sai kuka riƙi ɗan maraƙi, kuna bautawa ɗan maraƙi bayan Annabi Musa ya tafi munajati ga Allah maɗaukakin sarki, wa antum zalimun, kuna masu zaluntar kanku. Allah ya ce summa afauna ankum min ba'di zalika. Bayan duk kun yi wannan abun fa, sai Allah kuma ya muku afuwa, ya yafe muku, la'allakum tashkuruna, ko kwa gode masa. Ubangijin da yake tai muku wa'annan, yi muku wannan, yi muku wannan, yi muku wannan, ku yi mar wannan, yi muku wannan, ku yi masa wannan, yi muku wannan, ya cancanta ku gode masa. Sannan Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa idh ataina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtaduna, mun karanta. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikadikum al'ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Yace ku tuna daga cikin ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya yi muku shine Allah maɗaukakin sarki, ku tuna lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake cewa ya ƙauni, ya ku mutane na, ku sani cewa ku kun zalunci kanku. Ta wacce hanya kuka zalunci kanku? Ta yanda kuka riƙi wato ɗan maraƙi ya zama shine Ubangijinku. Saboda haka ku tuba izuwa ga Ubangiji, ku koma izuwa ga mahaliccinku, ta yanda za ku kashe sashinku ya kashe sashinsa. Saboda haka yanzu kowanne ɓangare ya kashe, wato ku je ku kashe kanku a taƙaice, ku je ku kashe kanku. Faqatulu anfusakum, ku kashe kanku, wannan shine yafi alkhairi a wajen ku, a wajen Ubangijinku. Fataba alaikum, sai Allah maɗaukakin sarki sai ya karɓi tubanku. Innahu huwa tawwabur rahim, Lalle Ubangiji shi mai yawan karɓar tuba ne, kuma shi mai jin ƙai ne. Saboda haka wannan ku je ku kashe kanku ɗin shi ya fi muku alkhairi ai akan ku ci gaba a cikin ɓata, wanda wannan ɓatan zai iya tabbatar da ku a cikin azabar Ubangiji ta har abada. To sai Allah Ta'ala ya ce ku je ku kashe kanku, kawai ku je ku kashe kanku. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam yake gaya wa mutanensa cewa ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikadhikum al'ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Me suka ce masa? Sai suka ce to yaya za mu kashe kanmu? Ta wacce hanya za mu kashe kanmu? Ta wacce hanya ne za mu kashe kanmu? An fuskanta ai. To shi ne sai Annabi Musa alaihi salam yake cewa da su, ku haɗu, kowa ya tafi ya je ya kwana a wato Masjid al-Aqsa, Baitul Maqdis, duk ku haɗu ku tafi can. Idan kuka je, kowa ya riƙi abu a ɗayan abu uku. Wasu su riƙe wuƙa, an gane ko? Wasu su riƙe ƙarfe, wasu kuma su ɗauki takubba. Wasu su ɗauki wuƙa, wasu su ɗauki takwafi, wasu su ɗauki ƙarfe, duk wani abu dai da zai kisa. Saboda haka ku je can. Aka ce sai da mutum 70,000 suka haɗu. Mutum 70,000 suka haɗu. Wayannan mutum 70,000 ɗin nan dukkaninsu bayan tafiyar Annabi Musa alaihi salam, gabaki ɗayansu kowanne sai da ya bauta wa gunki, ya bauta wa ɗan maraƙi. Mutanen da aka keto wayancan abubuwan, Allah ya ce ku tuna fa na yi muku kaza, na yi muku kaza, sannan ne muku kaza, sannan ne muku kaza. Amma lokaci guda aka ce Samiri ya zo ya musu. To ai kaga ba zai baka mamaki ba, mutanen dai da aka zo aka tsiratar da su, aka dilmiyar da mutane. Akwai ayar da ta fice wannan? Kawai a daki sanda ka gani, fanfalaka fa kana kullu firqin ka daudil azim, hanyoyi su keta kamar lafce ya tsutsa ta keta guri, haka hanyoyi suka yi kuka fita. Amma kuma ku ne kuke cewa wai ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Haba malam. Kuma bayan nan, bayan kun yi wannan, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wannan tafiyar ma fa da aka yi, ita Attaura ɗin nan da Allah Ta'ala za a karɓo muku fa, akwai haske da shiriya a cikinta. Balantane ku ce ai to ba mu a kawo mana shiriya ba, ba a kawo mana wata shari'a ba. Amma Samiri ya zo ya shirya musu ɗan maraƙi. Aka ce ɗan maraƙin har kuka yake. Saboda haka ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa. Daman mai neman kuka ne aka jefe shi da abun nan. Daman suna neman kuka, kawai sai suka tafi. In dai har a nan an kawo ruwaya cewa mutum 70,000 suka haɗu, kowa ya ɗauko wannan. Bayan sun haɗu, to shi ne aka ce sai Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko da wani duhu wanda la ya arifu ahadan sahibihi, wato wanda kowa baya gane ɗan uwansa, aboki baya gane abokinsa, miji baya gane matarsa, ɗa baya gane ubansa, kuma cunkoson mutum 70,000, kuma kowa ya riƙe wuƙa da takwafi da ƙarfe. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya musu sallah. Bayan ya gabatar musu da sallah, saboda haka ya sauko daga kan mumbari, sai aka ba da umarnin kawai kowa ya kashe kansa. Kowa suka kashe juna, suka dinga saran junansu, suna kisan juna, suka dinga saran juna, wannan ya caka wannan. Gashi kuma an turo wani duhu wanda ba wanda baka ma san wanda ka cakawa ba, baka ma san wanda ka cakawa ba. Haka suka yi ta yi, suka yi ta yi. Kaga ai kashe mutum 70,000 ai aiki ne. Mutum sa 70,000 su kashe kansu gaba ɗaya aiki ne. Bayan suna ta haka, suna ta haka, to shine sai Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mala'ika Jibrilu. Sai mala'ika Jibrilu ya sauko, faƙala, sai ya ce da Annabi Musa alaihi salam, ya Musa, ka gaya musu cewa Allah ya ɗauke musu wannan kisan. Faqad taballahu alaikum, Allah ya karɓi tubanku. Sai da aka kashe mutum 10,000 a cikin mutum 70,000.
Mutum 10,000 gaba ɗaya an kashe su, mutum 10,000. Kaga yanzu sun zama saura su 60,000 kenan. Sannan Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril ya ce, Musa, ka gaya musu Allah ya ɗauke musu wannan kisan. Allah ya ɗauke musu wannan kisan a daidai lokacin da an kashe mutum 10,000. To Allah ya ce ku tuna wannan, ku tuna wannan, wa taba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Lalle Ubangiji mai karɓar tuba ne, mai yawan karɓar tuba ne, kuma shi mai jin ƙai ne. Sannan Allah ya ce wa idh qultum ya Musa, wato ku tuna daga cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya muku, ku tuna lokacin da sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku tuna lokacin da iyayenku suke magana da Annabi Musa alaihi salam, me suke ce masa? Lan nu'mina laka, ba za mu taɓa yin imani da kai ba, hatta nara Allah jahratan, har sai mun ga Ubangiji wato ayanan, wato mun gan shi gashi, ba za mu yi imani da shi ba har sai mun gan shi ta yanda zai zama na babu wani abu da yake mana hijabi tsakaninmu da shi. Don haka ba za mu taɓa yin imani ba har sai mun ga Ubangiji jahratan, ga mu gashi ba tare da wani hijabi ba. To da suka yi wannan, to shine sai Allah Maɗaukakin sarki fa akazatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya kama su da wato sa'iqa, ana nufin annaru muhriqa, wato wuta mai ƙonawa. Allah ya turo musu wuta ta dinga ƙone su tana kashe su. Kuma sannan kuna kallo, kuna kallo wuta tana ƙone ku, tana kashe ku saboda wannan mummunan laifin da suka yi. Lan nu'mina laka fa hatta nara Allah jahratan. Allah ya ce fa akazatkumus sa'iqatu wa antum tanzuruna. Sai Allah ya kama ku da wato ainihin wuta wacce take mai ƙonawa ta dinga kashe ku, kuma sashin ku yana kallon sashi. Wa shine ma'anar wa antum tanzurun? Kuna kallo wuta ta zo ta ƙona wannan, ta ƙona wannan. Sa'iqa muhriqa, annaru muhriqa shine sa'iqa. Laifin da suka yi na cewa lan nu'mina laka hatta nara Allah. Allah ta'ala ce bayan fa an yi haka fa, bayan an yi wannan fa, summa ba'athnakum min ba'di mautikum, sannan kuma sai Allah ya tayar da ku bayan duk kun mutu, la'allakum tashkurun, ko kwa gode wa Allah. Bani Isra'ila. Ai shi yasa zaka sha mamaki a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da izu 60, biyar biyar so nawa? Na'am? Biyar so 15 ko? To, na'am? 12, biyar so 12 ko? To duk biyar ɗin Alƙur'ani sai ka ga Annabi Musa da mutanensa. Duk biyar, duk izu 5 ba za ka ci izu 5 ba, sai ka ga labarin Annabi Musa da mutanensa. Aka yi kaza sai aka yi kaza. Ka gani? Sai kuma bayan fa duk fa an yi wannan abin, sannan sai Allah ya ce wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Ko sai Allah ta'ala ya ce sai muka kuma bayan haka fa, sannan kuma sai muka lulluɓe ku da girgiji, kar ku sha rana daga zafin rana. Kawai sai Allah ya aiko da girgiji. Ka gane, daga cikin ni'imomin Ubangiji a kanku sai Allah ya aiko muku girgiji wanda ya muku inuwa min harri shams, daga zafin rana, saboda lele, ɗan lele bani Isra'ila an musu lele, kuma su ma sun tsula abin da suka tsula. Allah ta'ala ya aiko wato girgije ya rufe muku zafin rana. Wannan girgizan ba fa ruwa aka yi ba, ba ruwan sama aka yi ba, kawai an lulluɓe muku zafin rana ne. Bayan an lulluɓe muku zafin rana, maimakon a yi ruwan sama ma, a'a, wa anzalna alaikumul manna wassalwa, sai Allah ta'ala ya saukar muku da man. Ai an san man ko? Darba. Eh, darba.
Yana nufin shi sharaban ne hulwan mithlul asal, wato wani abin sha ne mai zaƙi misalin zuma, shine man. Wa anzalna alaikumul manna, ina ganin ma bari tunda a nan ma zan tsaya. Auta dawo. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, sai Allah madaukakin sarki sai ya sauka muku kuma. Kaga a nan lokacin da Allah ta'ala ya lulluɓe sama da girgije, girgije ya lulluɓe me? Ya lulluɓe rana, za a samu nutsuwa, yanayi mai daɗi. Da Allah ya so kuma, an gane ko? To wa anzalna alaikumul manna, sai Allah ya sauka muku kuma da darɓa, wato zuma mai zaƙi, wasalwa. Menene salwa? Ƙa'iran sagiran ɗibbin lahami, wato tsuntsaye ne masu ƙanana masu daɗin nama. Allah ya sauka musu. Allah ce kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkaka, daga abin da muka azurta ku, ba ku tsaye da muna kuma, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai ku ne akan kanku kuke zaluntar kanku. Ka gani ko? Ka gani ko? To haka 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 ya kasance. To daga ciki idan muka duba za mu ga cewa wannan ayoyin akwai abubuwa da dama da suke nuna mana. Na farko shine girman ni'imar Ubangiji da yawanta da yayi akan Bani Isra'ila. Ni'imomin da Allah ya yi wa Bani Isra'ila suna da girma, kuma suna da abun nan, suna da yawa. Tare da haka kuma babu abin da wannan abin ya ƙara musu illa takabburan, girman kai. Sai girman kai. Shi yasa ita ni'ima zai yi wahala kaga mutumin da Allah ya yi masa baiwa, ya bashi dukiya ko ya bashi wani abu na falala, kaga ya tsira daga girman kai, to wannan mutumin ka jinjina masa, ba ƙaramin mai imani ba ne. Sannan kuma wayannan ayoyin suna nuna mana wato ainihin wato faɗin haƙurin Allah Maɗaukakin sarki da rahamarsa ga bayinsa, ko da ko wayannan bayin nasa suna manya-manyan zunubai. Kaga dai babu zunubin da ya fice misali mutumin da aka zo aka dinga maka abubuwa irin wayannan, aka dinga maka abubuwa irin wayannan, amma daga ƙarshe kawai wai ka zo ka ce wai a roƙa maka wani Ubangiji, ko kuma wani ya zo ya kawo maka ɗan maraƙi ba Allah ba, ya zo ya ce shi ne Ubangijinka kuma ka bi, kuma a zo a yi maka wannan abun, a dinga baka daɗi. Amma daga ƙarshe ma akwai gunda suka ce lan nasbira ala ta'amin wahid, ba za mu taɓa yin haƙuri akan abinci da ba. Ka ji mutumin da ake sauko maka da zuma daga sama, ka ci naman, ka ci nama. Ai da ma suna da dabara, me ya kamata? Sai ce suna buƙata a ɗan canja a yi. To a irin wannan lokacin mu, inda abin da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka yi masa, inda a ce lokacin azaba tana sauka ne, to da tun daga nan Allah ta'ala ya sauko da bala'i. Malam, rashin bin alfa ba ƙaramin bala'i ba ne, wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne. Ai an canja, sai aka canja. Manzo Allah ya ce a riƙe Ali, sai aka canja, sai aka canja. Su wayancan na farko azaba aka yi musu, fa anzalna minas sama'i rijzan minas sama'i bima kanu yafsukuna ko. To mu kuma Allah ta'ala ya faɗa, wa ma kana Allahu liyu'azibahum wa anta fihim ya rasulullah, wa ma kana Allahu mu'azibahum wa hum yastaghfiruna. In dai kana cikin su ya rasulullahi, ba za mu saukan musu da azaba irin wancan ba. Shi yasa ya zo a ruwaya daga Abi Ja'far alayhi salam yake cewa manzon Allah shi rahama ne ga al'umma. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama rahama ne ga kowa. Wanda yayi imani sai Allah ta'ala ya bashi kyakkyawar rayuwa a duniya, sannan kuma ya bashi kyakkyawar makoma a lahira. Wanda kuma bai imani ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da shi daga irin azabar da yawa mutan baya.
Irin azabar da ya yi wa mutan baya. Idan kuka yi kaza, to Allah sai ya muku kaza shi ma. Idan kuka yi kaza, shi ma sai ya muku kaza. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Amma fa ka sani cewa duk da cewar Allah ya lulluɓe mutane ne a cikin wani bargo, bargo ne aka lulluɓe ka a cikinsa. Akwai ranar da fakashafna anka ghita'aka fa basarukal yawma hadid. Akwai ranar da za a yaye hijabi, yawma tublas sara'ir. Idan duk aikinka da ka san kana aikatawa, duk irin aikin da ka san kana aikatawa, to haka siffarka take, ko ka yarda ko baka yarda ba. Duk irin aikin da ka san kana aikatawa, to haka siffarka take, haka siffarka take. An fuskanta ai? Haka siffarka take. Kai, akwai dabbobin ma da sun fi ka kyan tsari, domin akwai dabbobin da suke tafiya akan alƙalman da za su baka mamaki, za su baka mamaki. Amma ɗan adam ya yarda ya iya ɗauko ya aro wa kansa siffar dabba ya dinga mu'amala da ita. To ba lalle ne ka tashi a matsayin mutum ba, ba kowanne mutum ne mutum ba. Shi yasa zaka ga ayyukan wasu mutanen yana nuna cewar wa'annan ba lalle ne, wannan mutumin ba mutum ba ne, wannan ba mutum ba ne, ba mutum ba ne. Shi yasa duk wayan mutum sai kaga ya buga. Yanzu misali kamar wannan shugaban ƙasa America, zaka ce mutum ne? Ba mutum ba ne. Kuma duk inda ka kai da wayanka, duk inda ka kai da wayanka, in dai ba Allah da manzon Allah zaka bi ba da wannan wayan, wallahi sunanka cikakken bagidaje, sunanka cikakken bagidaje. Ko a ƙa'ida ta malaman masu nazari na hankali suna cewa ka guji rigima da mutumin da yake da yawan maƙiya. Duk mutumin da ka san ko a mu'amalar mutane, in dai ka san wannan mutumin yana da maƙiya da yawa da suke faɗa da shi, to ka kiyaye faɗa da shi. Lokaci ɗaya sai ya ragargaje ka. Saboda me? Saboda shi tanadinsa ba tanadin mutum ɗaya ba ne. Shi kawai tanadinsa na misali, mutum ne yana tanadin zai yi faɗa da mutum 100, kai kuma kuku uku sai kuka tare shi faɗa. A cikin ruwan sanyi zai ragargaje ku fa. A cikin ruwa, to dama tanadinsa na mutum 100 ne. To ai abin da yake faruwa kenan yanzu a duniya. Su dama jamhuriyar musulunci, daman jamhuriyar musulunci ba su taɓa yadda, ko da wallahi bari ka ji in gaya ma gaskiya, ko da za ka ji ana cewa wai ga wata ƙasa ana ɗasawa da jamhuriyar musulunci, duk siyasar duniya ce, siyasa ce. Amma jamhuriyar musulunci in dai kaga sun aminta da kai, to wallahi mumini ne kai mukulisi, mumini ne kai mukulisi. Su suke nuna tsantsar akasin abin da Allah ya faɗa akan Yahudu da Nasara. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. To haka jamhuriyar musulunci ba za su taɓa yarda da kai yarda ta gaske ba, har sai sun tabbatar da cewa kai mumini ne tsantsa kuma mukulisi, mutumin Allah. Kuma bari in gaya ma, yanda ka san ana jarrabawa a makaranta, haka suke jarraba tsoron Allah ma. Tsoron Allah ma jarraba shi suke, sai an jarraba tsoron Allahnka ma. Kuma kai baka san sanda za a jarraba tsoron Allah naka ba. To shi isa in dai ba muminai ba, to target ɗinsu ba su taɓa jin cewar babu yiwuwar duniya ta haɗu a kansu ba. Jamhuriyar musulunci ba ta taɓa samun wannan nutsuwar cewar a babu yiwuwar duniya ta haɗu a kanta. Saboda haka sai ya zama da addu'ar da suke ta neman taimakon Allah da tanadin da suke da Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi menene wa aduwakum, sai ya zama tanadin su na duk duniya ne. Misali, inda duk duniya za ta haɗu akan mu, ya za a yi? Sai mu yi kaza, mu yi kaza, sai ya zama tunaninsu a haka. Kuma shikenan wannan shashasha a wani gefe guda sai ya zo ya ce dan ƴan ƙawayen naka da ba su kai sun kawo ba, ka ce za ka yi faɗa da mutumin da yake da nazariyar mutum 1000.
Kuma kai kuku uku za ku zo? Ku uku ne? Ai ka san dole dama abin zai zama haka ne. Sannan kuma ga imani, mutumin da ya kasance tare da Allah, Allah zai kasance tare da shi. Kowa ya san Jamhuriyar Musulunci suna tare da Allah, Allah kuma yana tare da su, kamar yadda ya faɗa hadisul qudsi: "Wa kulli akullakum", ku kasance tare da ni sai in kasance tare da ku. Shi yasa kaga sun fi kowa nutsuwa, duk da ana kai musu hari, su ma suna kaiwa, amma kuma idan aka yadda dai bayanai suke zuwa, idan ka je zaka ga sun fi kowa nutsuwa. Ka gani ko? To saboda haka wannan kenan. Allah Ubangiji ya ba mu taimako, Allah ya gafarta mana kurakuran da muka yi, abin da muka faɗa daidai Ubangiji Allah ya haɗa mu aladan. Insha Allah zai zama gobe a zo da wuri, za a ɗan yi addu'o'i kuma za a kammala, sai kuma yawan rai idan Allah ya kai mu.